الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله الذي علم القرآن وخلق الإنسان وعلمه البيان. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwana maza da mata da muka haɗu a wannan farfajiya a wannan yammaci mai albarka, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci domin shaida wannan walima da ahalin wannan gida suka shirya wa wannan ɗiya mai albarka, saboda tagomashi da ni'ima da kyautayi da Allah maɗaukaki. Menene matsayin Alƙur'ani? In ana magana akan Alƙur'ani, to ana magana ne akan maganar Allah Maɗaukakin Sarki keɓantacciya wadda ya saukar da ita ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kundi ne na rayuwar musulmi baki ɗaya, yana kunshe da dukkanin abin da yake sunan shi shiriya, sunan shi waraka, sunan shi magani, sunan shi rigakafi a rayuwar mumini. Duk abin da ɗan adam yake buƙata yana a cikin Alƙur'ani mai girma. Ɗan adam idan yana so ya samu albarka ta rayuwa, to yana samun ta ne gwargwadon yadda yake ta'allaka da littafin Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar karanta shi da aiki da abin da wannan Alƙur'ani ɗin ya kunsa. Shi sa cikin abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya alakanta wannan littafi da shi shine bayan ya kasance kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, bayan kasancewar shi littafi ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya haske a ciki wanda zai cire mutane daga duhun jahilci da kafirci zuwa haske na imani da bautar Allah Maɗaukakin Sarki, sai Allah ya sanya karanta shi a matsayin ibada, tilawar Alkur'ani a matsayin ibada. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Sannan ya kuma cewa warattilil qur'ana tartila. Da haka mu sani bisa irin waɗannan ayoyi da ma wasu waɗanda suke ba wannan ba, sai ya zamanto mafi alkhairin abin da mutum zai tafiyar da rayuwarsa a kai gurin alkinta shi da ririta shi shine Alkur'ani mai girma. Domin da shi ne idan mutum ya yi riko da shi, to ya yi riko da hanyar mun tsira, ya yi riko da hanyar samun rabauta a rayuwar shi ta duniya. Dukkanin wani alkhairi yana a cikin Alkur'ani mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mafi alkhairin ku shine wanda ya koyi Alqur'ani kuma ya koyar da shi. Da haka koyar Alqur'ani ta hanyar ƙoƙarin kiyaye lafuzzansa, ta hanyar kiyaye ma'anoninsa, ta hanyar aiki da waɗannan abin da Alƙur'ani ya zo da shi na saƙo, to yana daga cikin mafi darajar abin da ɗan adam musulmi zai yi riko da shi. Da haka a gurguje saboda yanayi na lokaci, mu sani cewa shi ma abocin Alƙur'ani tun daga farkon rayuwarsa da lokacin da ya alakanta rayuwarsa nan da Alƙur'ani har zuwa a ƙarshenta, yana tare ne da alkhairai a cikin rayuwarsa. Tun a duniya Allah ya fifita ahalin Alƙur'ani. A cikin rayuwar duniya, abu na farko da za mu fara lura da shi shine yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fifita ma'abocin Alƙur'ani a gurin yin sallah da ibada sama da waninsa. Hadisi ya inganta daga Abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ummul qauma aqra'uhum bi kitabillah, wanda zai ja mutane sallah shine wanda ya fi su sanin Alƙur'ani. Ba wai zallan karantawa ba, in ji malamai da suke fassara hadisi, mutum ya san haruffansa, ma'ana ya kiyaye shi, ya iya karanta shi daidai, sannan ya san gwargwadon hali na abin da ya shafi abin da ma'anonin Alkur'ani sa kunsa. Hadisin yana da tsayi yadda manzo Allah yake faɗin yadda za a tantance idan ya zamanto akan hadda din duk an yi daidai, akan kiyaye Alkur'ani an yi daidai, to sai a duba wanda ya fi sani da sunna. Amma dai ma'auni na farko shine wanda zai ja mutane sallah shine wanda yake ya kasance masani ne na Alkur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo lokacin da aka yi yaƙin Uhud, an tattaro shahidai daga cikin sahabbansa, Zai sanya su a kabar wanda yake ba na mutum ɗaya ba, saboda yawan mamata da ake da shi, yana gabatar da wanda yake ma'abocin Alkur'ani ne sama da wanda yake gabaninsa. Sai ya tambaya: ayyuhum aktharu akhdhan bi kitabillah? Wane ne wanda ya fi hadda, ya fi naci akan karatun Alkur'ani, ya fi sani, ya fi fatahi a sani na Alkur'ani? To sai ya sanya shi a gaba, yana mai cewa waɗannan ni zai shaide su a ranar gobe kiyama. Magana ta shugabanci idan ta taso, ana fifita wanda yake ya san Alkur'ani sama da waninsa. Wannan muna magana addinance kenan. Shi yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka san haka, sai suka sanya a cikin ayyukansu. Akwai sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Nafi' bin al-Harith, wanda Umar bin Khattab radiyallahu anhu lokacin khilafar ya sanya shi a matsayin shugaba wanda yake jagoran mutanen Makka. Umar bin Khattab ya taho ibadar aikin hajji, shi ma wannan ya taho, sai ya haɗu da shi, sai ya kira shi, sai ce: wa ka wakiltar a Makka? Ma'ana tunda babu shugaba, dole zaka bar wakili wanda yan al'amarin al'umma ya taso zai zamanto mai jibintar lamarinsu. Sai ya ce mishi ɗaya daga cikin yantattun bayanmu. Sai ya ce: a gamarin Makka ka shugabantar da yantaccen bawa? A nan Umar ba yana nufin kaskanci ga wannan mutum ba, sai dai kima da daraja da alfarmar garin Makka da take da shi, ya kamata a ce an samu wanda yake cikin musulmai nagartattu wanda za a ba mawa wannan shugabanci a cikin 'yan Makka. Sai ya ce: eh, shi na sanya saboda masani ne na Alkur'ani kuma masani ne na rabon gado. Sai Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya tabbatar da wannan aiki nashi, sai ya ce: na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi al-akharin. Sanu dai lallai Allah madaukakin sarki yana ɗaukaka sha'anin wasu mutane da wannan littafin. Ma'ana gwargwadon yadda suka yi riko da shi, gwargwadon yadda suka bi umarnin da Allah madaukakin sarki ya yi a cikin Alkur'ani ta hanyar yin abin da aka ce su yi da barin abin da aka ce su bari, gwargwadon yadda Allah madaukakin sarki zai sanya albarka a cikin rayuwarsu, zai ɗaukaka sha'aninsu, zai sa al'umma ta kalle su da abubuwa waɗanda suke na alkhairi. Sa'ilin da wanda kuma suka juya wa Alkur'ani baya ba za su rayu rayuwa mai daɗi ba, za su zamanto cikin kunci, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Wannan kaɗan kenan daga cikin fa'ida da falala da ma'abocin Alkur'ani a rayuwarsa ta duniya. A ranar gobe kiyama Alkur'ani ba zai ƙyale ma'abocinsa ba. Babban abin da Alkur'ani zai fara yi mawa ma'abocinsa shine zai cece shi. Hadisi ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa ranar gobe alkiyama Alkur'ani zai zo yana ceton ma'abotansa. Akwai riwaya wadda take nuna cewa Alkur'ani ma zai zo a yanayin wani kyakkyawan sura, kyakkyawan yanayi, sai ce da ma'abocinsa: baka gane ni ba? Ce: ban san ka ba, ni ne wanda na sanya makogaranka ya dinga kishirwa saboda yadda kake karanta ni, na sa idanunka ka kasa bacci, ka kaurace bacci da daddare saboda yadda ka tafiyar da lokacinka a kaina. Wannan kadai ya ishi mutum ya ƙara zage dantse da rukunkumi abin da ya shafi harkar Alƙur'ani. Alƙur'ani idan ma'abocinsa ya shiga aljanna ba zai ƙyale shi ba. Za a ce da ma'abocin Alƙur'ani ranar gobe kiyama: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. Za a ce da ma'abocin Alkur'ani: ka karanta, ka rera kamar yadda kake yi a duniya. Ba wai rerawa ba ce ba ta a lokacin a bashi ladansa, rerawa ce ta jin daɗi da begen ayyukan alkhairin da ya a duniya. Yanzu gashi a cikin aljanna yana wannan rerawar, yana yi ana ɗaukaka darajar shi, yana yi ana ƙara daga matsayin shi, ana cewa da shi ƙarshen abin da ka haddace ko kai aiki da shi, ƙarshen abin da za a kai ka na matsayi da ɗaukakar sha'ani. Alƙur'ani, Allah maɗaukakin sarki ya sanya ma'abocinsa za a ɗaga darajar shi ya kasance ma'a safaratil kiramil barara, kamar yadda hadisi ya zo daga Nana Aisha radiyallahu anha take cewa: mathalul ladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa hafizun bihi lahu ma'a safaratil kiramil barara. Wanda yake karanta Alqur'ani wa huwa hafizun bihi, yana mai kiyaye Alqur'anin ta hanyar kiyaye haruffansa, ta hanyar karanta shi yanda yake ya kamata da tajwidinsa, ta hanyar aiki da abin da Alqur'anin ya kunsa, to zai kasance ma'a safaratil kiramil barara. Malamai suka ce in ma dai manzanni da bayin Allah nagartattu, in ma kuma mala'iku waɗanda suke suna da daraja mai ɗaukaka a gurin Allah sakamakon yadda suke su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sai Allah madaukakin sarki ya sanya wannan bawa nasa wanda yake ma'abocin Alkur'ani kusa da waɗannan bayi. Wannan kaɗan kenan daga cikin fa'idar da ma'abocin Alkur'ani zai samu a rayuwarsa ta duniya da lahira. A karan kansa, fa'idar Alkur'ani da falalarsa ba ta ƙyale ma'abocinsa shi shi kaɗai ba. Daidai da mahaifan da suka tsaya suka zage dantse a kan ɗansu, suka hana idansu bacci, suka yi duk mai yiwuwa ta hanyar amfani da ƙarfin jikinsu, ta hanyar amfani da aljihunsu, ta hanyar amfani da kaza da kaza Su ma suna nan da kyakkyawan sakamako ranar gobe kiyama, za a sa musu kambe na musamman saboda alfarmar wannan ɗa da suka tsaya a kan shi har suka ga ya riski wannan falala. Malamai suka ce ba kowanne iyaye bane ba za su samu shiga wannan falala din. Lallai sai waɗanda suka yi da gaske, suka jajirce, ya zamanto suna da wani tasiri gurin ɗansu, ya zamanto ya samu wannan ɗaukakar sha'ani, to su ne za su samu irin wannan. Wannan kaɗai ya isa ya sa iyaye mu zage dantse, mu ƙara hana idon mu bacci, domin hakan nan baya samuwa cikin sauƙi. Dole sai ka miƙe tukunna, sai Allah ya taimake ka. Allah ya ce: "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Wanda suka dage akan hanyar Allah, neman yardar Allah, yin abin da Allah da manzansa yake so, to waɗannan kan Allah maɗaukakin sarki zai shiryar da su zuwa ga tafarki wanda yake na daidai. Da haka mu sani a matsayinmu na iyaye muna da gudunmowa da rawa da za mu taka ta musamman gurin 'ya'yayenmu su zamanto sun samu gwargwadon hali na rabon su a Alƙur'ani. Ba wai haka kurin abin yake zuwa ba. Eh, akwai waɗanda suke yan baiwa, akwai wanda Allah maɗaukakin sarki yake musu kyauta, domin shi Allah maɗaukakin sarki yakan sanya falalarsa ne inda ya ga dama ba tare da tuhuma ba. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Allah yana sanya falalarsa da albarkarsa, amma mu sani gwargwadon yadda muke da kyakkyawan niyya, muka yi riko da sababi, gwargwadon yadda Allah maɗaukakin sarki zai taimake mu. Kasancewa a nan gurin akwai iyaye da dama, yanzu ana maganan nan ko tun mu ce tun da Hafiza Aisha take karatun Alkur'ani, na san da dama, "Ya Rabbi, ina ma wance ce, ina ma wance ce." Da dama haka yake a cikin zukatanmu, saboda kowa yana so ya ga alkhairi a tare da shi, kowa yana so ya ga alkhairi ya rabu nasa. Nan kar ka tona ka ji zuciyar mahaifan wannan yarinya da suke ji a cikin zuciyarsu na farin ciki. To ga wasu 'yan shawarwari da malamai suke bayarwa domin dai ya zamanto yaro an aza shi akan turba ta Alkur'ani, ya kai abin da ake fata ya kai, musamman akan bangare na uwa. Kullum nakan yi magana akan abin da ya shafi tarbiyya, nakan fi da iyaye mata su suke da kaso mafi rinjaye na abin da ya shafi tarbiyyantar da 'ya'yansu akan hanya wadda take ta daidai ko akasin haka. Cikin hanyoyi da malamai suke faɗa shine, a matsayinki na uwa, daga ran da kika wayi gari kika ga cewa Allah ya azurta ki da juna biyu, to ki ƙara ƙulla kyakkyawar alaƙa tsakaninki da Alƙur'ani, sauraron shi, yawan karanta shi, domin ɗa a ciki yana jin abin da yake faruwa a waje. Gwargwadon yadda kika nace da Alƙur'ani ya saba jin wannan sautin, gwargwadon yadda za ki gani wannan sautin ya mai tasiri. Na taɓa karanta wani labari, wata mata ta ce idan tana lokacin da take da juna biyu, idan ta shiga guri wanda yake na hayaniya na kaza, ta ce sai ɗan da yake cikin ta motsinsa ya yawaita. Ta ce amma in ta dawo gida ta zauna tana jin Alƙur'ani, ta ce yadda take jin nutsuwa a cikin zuciyarta, ta ce wallahi har ɗan cikinsa motsinsa raguwa yake yi, alamar cewa yana cikin nutsuwa. Da haka yaro yana ciki yana ji, ki kulla mai alaka da Alƙur'ani tun kafin ya fito duniya. Hanya ta biyu shine, yaron nan idan ya fito duniya an haife sa, karki ce shi kenan aikin ya ƙare, ɗan ƙarami ne yanzu bai san komai ba. A'a, ki ware wani lokaci na musamman da zaki rinka karanta Alƙur'ani safiya da yamma yana ji a kunnensa, ko da minti 5 ne zuwa 10. Domin yaro a yanayi na ƙuruciya wanda yake la'alla za a iya cewa yaron da ƙasa da shekara 2, kar mu ɗauka ba sa jin abin da yake faruwa, suna ji kuma kalmomin suna kai kawo a kunnensu, amma ba su da damar su furzar. Shi sa idan yaro alkhairi yake ji, kalmomin da yake jin ana yawaita faɗan su, sa'ilin da ya buɗe baki da abin da zai fara magana kenan. In ya saba jin Alƙur'anin nan, ran da ya buɗe baki zaki ji kalmomin suna fitowa sanka sanka a bakinsa, har a yi ta mamaki a ƙananan shekaru, amma yana iya furtawa saboda ya saba ji. Abu na uku shine, ke ɗin nan a matsayinki na uwa ki dinga karanta Alƙur'ani a gaban ɗanki. Kar ki ɗauka kawai dan kin kunna mai a kasa yana ji shi kenan. A'a, ya ga ke ma kin ba Alƙur'ani muhimmanci a rayuwarki. Duk irin yadda al'amura suka yi yawa, suka yi kaza, ki sani cewa yaro yana kwafa ne daga gare ki. Galibi mu yara sukan samu tasirantuwa akan abin da ya shafi tarbiyya da abin da iyaye suke yi sama da abin da iyaye suke faɗa musu. Da haka in kina karanta ya ga kin muhimmanta Alƙur'ani, kin bashi lokaci na musamman, ba kullum ke ki mai faɗa kina zaune kina kallo, kina canja wannan channel da wancan channel, kina ku tafi ku je ku yi karatu, ke kuma kina zaune. Ki bai ga kin ɗauki Qur'anin nan ba, bai ga kin je makaranta kin koya ba. Da haka shi ma ba zai ɗauka cewa abu ne mai muhimmanci ba. Wani ma zai iya sa ya tsani karatun Alƙur'anin saboda yana ganin ke kina more rayuwarki, kina holewa, shi kuma kin takura shi, kin hana shi sakewa. In kina yi mishi sai ya zama to kin yi amfani da gharizatu taqlid da yaro yake da shi, ma'ana son kwaikwayo da ɗabi'ar yaro take da shi, sai ki amfani da ita. Yaro yana son ya ga yana mallakar wani abu nashi na musamman.
Sanda yaron ki ya kai matakin da ya fara mallakar hankalin shi, ki mallaka mai Alƙur'anin sa na musamman. Wannan naka ne, irin izu 2 ɗin nan da ake da shi, in ka gama zan siya maka wani sabo na musamman. Ya ji wannan nashi ne. Sanda ya tashi zai yi karatu, zai ɗauka ya karanta, a ɗora mishi nauyin ya kula da wannan littafi nasa, ya bashi kulawa ta musamman, ya san cewa nasa ne. Ya zamanto cewa abin da yake a cikin Alƙur'ani na kissoshi da Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu, kina da wani tsari da zaki riƙa karanta wa yaranki wannan kissoshin, kuma kina alakanta mishi su da Alƙur'ani. A cikin Alƙur'ani Allah ya ce kaza, ya ce kaza, kaga ya bamu tarihin wani, ya bamu tarihin abu kaza, sai gane shi Alƙur'ani kawai ba wai littafi ba ne kawai na yi bari, a'a, akwai abin da yake sunan shi ɗebe kewa da kuma ba ma mutum sako ta hanyar buga mishi misali. Domin dama Allah ya sanya kissoshi a cikin Alƙur'ani ne li yakunu ibra, dan su zamanto mana abin wa'azantarwa a fakaice. Ya zamanto kina da wani tsari in kina da yara da zaki sayan musu wani ko wani competition akan abin da ya shafi haddace wani ɓangare na Alkur'ani, ko in aka yi hutu ki amfani da damar hutu da ake da shi, ce to an yi hutu, za mu sa competition mu gani wa zai riga haddace daga guri kaza zuwa guri kaza, wanda ya haddace yana da kyauta kaza, na ɗaya zai samu kaza, na biyu zai samu kaza. Duk wani yana cikin hanyoyin da zaki ƙarfafa su akan Alkur'ani. Yaro idan idansa ya fara kwari Alkur'ani, ki ba shi assignment ɗin cewa dubo min kaza a cikin Alkur'ani, a ina kalma kaza ta zo a cikin Alkur'ani. Ki riƙa ba shi abubuwa na wasa ƙwaƙwalwa. Ki sanya Alkur'ani ya zama to rafiqin shi ne a kowane wuri, a kowane lokaci. Idan ya ga ke ma kina yi, duk abin da za ku yi ya zama to Alkur'ani yana tare da ku. Ko tafiya za ku yi, kar mu takaitu kawai mu riƙa cewa muna da Alkur'ani a waya. A yaro ya ga kin muhimmanta wannan Alkur'ani din, ya zamanto kina ƙoƙarin bibiya na inda kika kai shi ya koyi karatun Alkur'ani. Inda za ki kai shi a karo na farko, dole ki tabbatar da ahalin abun ne, wanda suka iya kuma za su yi abin da ya kamata. A karo na biyu kuma kar ki kai shi kin ajiye kamar kin ajiye jaka, ki dawo gida shikenan, me yake yi, me malamin sa yake yi, ba ruwanki. A yaro ya ga makaranta Alkur'ani shi tana da muhimmanci a wurinki. Kar ya fahimci cewa boko kawai shi kika sa a gaba. Za ki tashi da safe ki wanke mai kayan makaranta, ki goge mai, ki shirya mai lunch box, ki kaza. An ce books a makaranta, an ce ana da meeting, an ce ana da me, komai na boko shine muhimmi. Amma islamiyya je ka sai ka dawo, uniform sai zai tafi a ɗauko hijabin ta a ciki ku ya ai mai. A a a, kin nuna mai wannan ba muhimmi ba ne. Ya ga da gaske kin muhimmanta Alƙur'anin a aikace. Ki nuna mai wannan shi ma bai gaza wancan muhimmanci ba, bal wannan ma ya fi muhimmanci, domin in babu wannan, wancan din ba zai yi maka amfani a duniyarka da lahirarka yadda ake buƙata ba. Sanda yaro ya fara karatunsa yana gwari, za ki iya mishi wani abu, ki sa shi ya karanta Alƙur'ani, ki recording din sautin. Kawai wata rana sai ya zo ya same ki kin kunna kina ce ina jin daɗi ne ka iya karatu. Wannan abubuwa ne ƙananu da mu za mu gan su masu hankali ba kuma ba, amma yaro shi wannan yana nufin abu ne muhimmi a gurin shi. Ki dage da yi ma wa ɗanki addu'a ta alkhairi akan abin da ya shafi samun kyakkyawar tarbiyya da ilimi mai amfani da kuma rabo na Alkur'ani din, saboda addu'a ki tana da tasiri akan yaro a matsayin ki na uwa. Ba wai kawai in kin yi ƙoƙarin kin yi aiki a zahiri ba, a dole ki nemi agaji a gurin Allah Madaukakin Sarki ta yanda wannan zai zamanto hanya ce wadda ita ma Allah Madaukakin Sarki zai karfafi yaron ki ya shirya da shi akai. Hanyoyin suna da yawa da malamai suke faɗa, kusan na samu abin da ya shafi kamar hanyoyin nan gurin 25, amma yanayi na lokacin sallar magariba dole ba zai ba da dama a tsawaita a kai ba. A ƙarshe, wannan mahaddaciya tamu Aisha, ni na tambayi sunanta aka ce Latifa, sai da na ji aka ce Aisha sai na ce habawa da walakin duk inda Aisha take ba a ta banza, gado ne daga mai sunan, sai dai an samu kuskurewa daga wani abu. Nana Aisha radiyallahu anha, har kullun duniyar musulunci ba za ta mance da ita ba a matsayin zakakuran mace mai kwakwalwar da ta goga da mazaje gurin nakalto abin da ya shafi sunnoni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malama ce ta gaske. Da haka Aisha, muna miki addu'a Allah Madaukakin Sarki da ya sanya ki kwaikwayo irin na takwararki ta farko a gurin nagartar hali, a gurin ilimi mai amfani, a gurin jajircewa gurin amfanar da al'ummar musulmi baki ɗaya. Zan miki nasiha guda biyu a gurguje. Na farko, ki sani cewa wannan abu da Allah Madaukakin Sarki ya azurta ki da shi na haddace Alkur'ani ba abu ba ne ba mai sauƙi, kuma Allah Madaukakin Sarki ya miki ni'ima mai yawa a shekarun da take da shi, shekaru 12 zaka tara yara ɗaruruwa baka samu wanda suka samu wannan baiwar ba. To ni'ima ce Allah ya miki, kuma kin haddace. Thumma la tus'alunna yawma idin anin na'im. Abinda duk Allah ya bamu na ni'imomi zai tambaye mu. Da haka wannan Alkur'ani ki alkinta shi, ki yawaita muraja'a, Kar ki ce kawai shikenan kin haddace, magana ta ƙare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana yadda Alqur'ani yake saurin sulluɓewa ma'abocinsa idan ya sakwa-sakwa da shi. Abu na biyu kuma shine ki sani haddace kalmomin Alqur'ani kadai ba shine ilimin Alqur'ani ba. Wani mabuɗi ne kika samu yanzu. Da haka ki yi ƙoƙari ki dage gurin bunƙasa sanin ki na abin da ya shafi Alqur'ani. Tajwidi ilimi ne, ulumul Qur'an ilimi ne. Wata rana sai mu fata mu ce za mu zo taro kamar haka, a ce ga Aisha nan ta yi qira'atu sab'a ga baki ɗaya, ta haddace su, ta iya karanta Alqur'ani da riwayoyi ko da qira'o'i daban-daban. Ga iyayenta kuma ina muku munna da wannan arziki da Allah madaukakin sarki ya muku, wanda iyaye dubunnai suke fatan su ga sun samu wannan arziki. Ina muku munna da wannan falala da Allah madaukakin sarki ya baku. Allah ya riƙa muku kuma ya yawaita muku ire-iren su a cikin zuriyar ku da mu baki ɗaya. Kun yi rabin aiki, saura rabin aiki. Aisha ta kai ga wani mataki na musamman, yanzu ya rage kuma ku taimaka mata gurin ta yi ƙoƙarin riƙe wannan hadda da Allah madaukakin sarki ya azurta ta da ita. Kar ku ɗauka aikin kawai ya ƙare shi kenan. Wani lokaci muraja'a takan fi yin hadda wahala. Nan da nan hadda za a tafi zuwa, amma tasbitin ta yana buƙatar sai an dage. Kuma a shekarun da take da shi har yanzu tana buƙatar taimakon ku a matsayin ku na iyaye. Ku dage akan wannan domin ku cika ladan ku, ku samu waɗannan falaloli da Allah madaukakin sarki ya tanadawa bayinsa a ranar gobe kiyama, waɗanda suka sanya 'ya'yansu a irin wannan turba. A daidai wannan lokaci nake ƙoƙarin ya zamanto mun yi amfani da wannan dama. Allah ya gani cewa mun yi wannan haɗuwa ne domin Alƙur'ani. Mun haɗu ne domin taya ahalin wannan gida munnar haddace Alƙur'ani. Don haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki da sunayensa kyawawa da siffofinsa kamilallu wanda suke tsarkaka maɗaukaka, Allah maɗaukakin sarki ya ji kan kakar wannan yarinya, ya gafarta mata, Allah ya yafe mata kurakuranta, Allah ya ɗaukaka matsayinta. Yanda ta tafi da burin son ganin cewa ta ga wannan rana, Allah maɗaukakin sarki ya sanya wannan manufa ta ta zamanto mata gwaggwaɓar lada a gurin Allah maɗaukakin sarki. Allah ya sanya wannan hadda da wannan yarinya ta yi tana da tagomashi na lada da kamasho a cikin wannan ibada da yarinyar nan ta yi. Allah ya yafe mata da kuma dukkanin sauran magabatan mu baki ɗaya. Yadda muka haɗa wannan guri lafiya, Allah madaukakin sarki ya mai da kowa gidansa lafiya kuma ya haɗa mu a aljanna madaukakiya baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya sanya mu a cikin ahalin Alkur'ani waɗanda suke yan na musamman a cikin fadar Allah madaukakin sarki. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.